Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya baiwa 'yan Najeriya haƙuri a bisa wahalar man fetur da ake fama da shi, tare da tabbatar da cewar gwamnatinsa za ta ɗauki matakin da ya dace nan ba da jimawa ba. Jami'an tsaro a jihar Neja sun samu nasarar hallaka 'yan bindiga sama da 100 yayin da suka daƙile wani hari da suka yi yunƙurin kaiwa. Sojoji da 'yan sa kai a Abuja sun yi nasarar kuɓutar da mutum guda tare da kama wani ɗan bindiga bayan musayar wuta tsakanin su. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka jami'an hukumar kula da gidajen gyaran hali a jihar Imo. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Alhamis 14 ga watan Sha'aban shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Maris na shekara ta 2022 miladiya, ga cikakkun labaran kamar haka. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya nuna rashin jin daɗinsa a bisa wahalar man fetur da wutar lantarki da ake fama da su a Najeriya. Shugaban ya miƙa saƙon ban haƙuri ga 'yan Najeriya, wanda ya ce sam baya jin daɗin halin da 'yan ƙasar ke ciki na wahalar samun wutar lantarki da man fetur. A wata wasiƙa da shugaban ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya ce gwamnatinsa ta yi ƙoƙarin kawar da dukkanin matsalolin biyu na wutar lantarki da man fetur a shekaru 7 da suka kwashe na zamanin mulkinsu. Shugaban ya tabbatar da cewar gwamnatinsa na aiki tuƙuru domin ganin an kawo ƙarshen matsalar sinadaran biyu da ake fama da ƙarancinsu a halin yanzu. Haka kuma suna aiki da ƙungiyoyin da alhakin hakan ya shafa domin ganin an magance matsalar yadda 'yan ƙasar za su dinga samun wutar lantarki da man fetur ba tare da sun sha wahala ba. Sannan shugaba Buhari ya bayyana wato ya bayar da umarni ga hukumomi domin ɗaukar mataki ga duk masu hannu wajen kawo wahalar man fetur da ake fama da shi a ƙasar. A wannan lokaci 'yan Najeriya na ci gaba da fama wajen samun man fetur da kuma ƙarancin wutar lantarki, wanda hakan ya yi silar ƙara farashin kayayyaki a wasu sassan ƙasar. Rundunar tsaron haɗin gwiwa a Najeriya ta ce ta samu nasarar hallaka 'yan bindiga sama da 100 a ƙaramar hukumar Mariga ta jihar Naija. Jami'an tsaron haɗin gwiwa tsakanin sojoji da 'yan sanda da kuma 'yan banga su ne suka kai farmaki yayin da 'yan bindigan suka yi yunƙurin kai hari Bangi a ƙaramar hukumar Mariga ta jihar. Al'amarin ya faru a ranar Laraba da misalin ƙarfe 6 na yamma yayin da 'yan bindigan suka yi wato ƙoƙarin kai hari garin. Sai dai jami'an tsaro sun samu nasarar hallaka da yawa daga cikinsu. Kwamishinan ƙananan hukumomi da al'amuran tsaron cikin gida Emmanuel Umar ya tabbatar da cewar sama da 'yan bindiga 100 ne suka rasa ransu a yayin da jami'an suka daƙile harin. Ya ƙara da cewa jami'an nasu sun samu nasarar ƙwato babura guda 50 yayin da suka yi musayar wuta da 'yan bindigan. Kwamishinan ya ce a ranar Talata ma sai da 'yan bindigan suka kai hari yankin Nasko tare da kashe wani baturen 'yan sanda da kuma wasu jami'an tsaro. Sannan kuma wato da kuma wasu jami'an tsaro kuma daga bisani suka kai hari Bangi a ranar Laraba, wanda aka samu nasarar daƙile harin. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA reshen jihar Kaduna ta ce ta sami nasarar kama mutane 111 waɗanda ake zargi da hada-hadar miyagun ƙwayoyi a jihar. Kwamandan hukumar a jihar Umar Adoro shine ya bayyana haka a yau Alhamis yayin zantawarsa da manema labarai. Ya ce an kama mutanen ne waɗanda suke tsakanin shekaru 16 zuwa 30. Ya ƙara da cewa 34 daga cikin waɗanda ake zargi an kama su ne a watan Janairun shekarar da muke ciki. Sannan akwai maza guda 31 yayin da aka kama mata guda uku. Sannan an kama su da ƙwayoyi masu nauyin kilogiram 295,680. Ya ce a watan Fabrairun da ya gabata kuwa an kama mutane 77, daga ciki akwai maza 74 sai kuma mata guda uku. Dukkanin waɗanda aka kama an same su ne da kayan maye masu tarin yawa.
Kwamandan ya ƙara da cewa akwai wani kayan maye da ake amfani da shi da sunan shisha wanda ake kawar da hankali, kasancewar akwai sinadarin cannabis oil a cikinsa. Ya ce akwai buƙatar iyaye su ci gaba da sanya idanu akan 'ya'yansu wajen abubuwan da suke ta'ammali da su wajen gusar da hankali. Masu kallon muka da kumanta, kuna kallon labaran Matashiya TV daga nan ɗakin gabatar da shirye-shirye da labarai na Matashiya. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ko kuma ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo ko kuma WhatsApp akan lamba 08096399266. Ko kuma ku bibiye mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @Matashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan jam'iyyar APC masu adawa da shugabancin kwamitin riko na jam'iyyar da su saurara har sai wa'adin da aka sanya wa jagororin kwamitin ya kammala aikinsa. Shugaban ya bayyana haka ne a wata wasiƙa da ya aikewa gungun gwamnonin da ke adawa da jagorancin Mai Mala Buni a matsayin shugaban kwamitin riko da tsare-tsare na jam'iyyar APC. Shugaban ya yi zargin rudanin da yake cikin jam'iyyar a matsayin silar da ta kai ga ƙorafe-ƙorafe da dama a gaban kotu wanda har yanzu ba a kammala shari'a ba. Kunshin takardar da aka aikewa shugaban ƙungiyar gwamnoni na jam'iyyar APC Atiku Bagudu kuma aka aikewa da sauran masu riƙe da madafun iko na jam'iyyar da kuma sauran jami'an tsaro.
Shugaba Buhari ya ce kwamitin riko na jam'iyyar na kan tsari kuma bisa tsarin doka, sannan abin da ya fi dacewa shine fuskantar babban taron da aka tsara gudanarwa a ranar 26 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Bayan aike da wasiƙar da shugaban ya yi ga shugaban jam'iyyar na riƙo Mai Mala Buni, shugaba Buhari ya roƙi wato Mai Mala Buni ya soke kwamitin zartarwa na jam'iyyar a daren Laraba. An fara raɗe-raɗin sauke shugaban jam'iyyar na riƙo Mai Mala Buni daga mukaminsa, wanda ake zargin an maye gurbinsa da gwamnan jihar Neja Abubakar Sani Bello. Sai dai shugaba Buhari ya jaddada cewar Mai Mala Buni na nan akan mukaminsa na shugabancin jam'iyyar na riƙo har zuwa lokacin da aka gudanar da babban taron jam'iyyar na ƙasa. Rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja sun tabbatar da yin wata musayar wuta tsakaninsu da wasu da ake zargi 'yan bindiga ne tare da wato kama mutum guda. Jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar DSP Josephine Ade ta tabbatar da cewar jami'an nasu sun samu nasarar kuɓutar da wani Sani Dauje wanda aka yi garkuwa da shi a Gwagwalada ta babban birnin tarayya Abuja. Ta ce jami'an 'yan sanda haɗin gwiwa da jami'an soji bataliya ta 117 wato da 176 da kuma 'yan banga su ne suka fafata da 'yan bindigan yayin da suka ceto mutumin. Bayan musayar wutar da suka yi a tsakaninsu, sun samu nasarar kwato bindigu guda biyu da kuma wasu harsashai masu yawa. Sannan sun kama wani Usman Babangida mai shekaru 18 a duniya da ake zargi da alaƙa da masu garkuwa da mutane. Tuni kwamishinan 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ya bayar da umarnin gudanar da bincike a sashen kula da manyan laifuka a kan lamarin. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka jami'an hukumar kula da gidajen gyaran hali a jihar Imo. Jami'an biyu sun mutu a yayin da 'yan bindigan suka kai musu hari a Umulolo da ke ƙaramar hukumar Okigwe ta jihar. Harin da 'yan bindigan suka kai ya yi sanadiyar rasa wato ruɗa mutanen da ke yankin sanadiyar ƙarar abin fashewa. Tuni wasu daga cikin mutanen yankin suka tsere daga muhallinsu domin tseratar da lafiya da kuma rayuwarsu. 'Yan bindigan sun kai hari kan motocin jami'an biyu, wanda biyu daga ciki suka mutu nan take, yayin da wasu daga ciki suka samu raunuka kuma aka yi gaggawar kai su asibiti. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kula da gidajen gyaran hali a jihar Imo ya ce a halin yanzu suna kan gudanar da bincike a kan lamarin. Sai dai jami'an 'yan sanda a jihar sun tabbatar da faruwar lamarin, wanda suka ce ya faru a ranar Laraba. Jihar Imo ita ce jihar da 'yan bindiga suka taɓa ɓalle gidajen gyaran hali tare da kuɓutar da ɗaurarru sama da 1,000 a baya. To da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Suleiman, Ahmad Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad, Amina Tahir, Muhammad Riswa. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.